Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijet, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce su Basma suna ta faman tsokanar Dijet, wai har ta manta da irin cin zalin da Yasif yake musu, har ta wani zaɓo shi a matsayin mijin aurenta. Lallai su fa ba ƙaramin jinjina mata suka yi ba, saboda ta yi ƙoƙari matuƙa. Haka dai suka yi ta faman tsokanar ta, daga ƙarshe kuma suke tambayar ta ko ta san wannan yarinyar da ta je ita da yayanta asibiti duba yaya Saif ɗin? Nan ma dai suka ci gaba da faɗar maganganu akan yarinyar, wai suna faɗin cewa ƙila ma son yaya Saif ɗin take. Jawahir ta ce, tab, ai wallahi ta san yaya Saif ya fi ƙarfin wannan yarinyar. Mimu kuwa ta ce ita gaba ɗaya ma gani ta yarinyar ta mata kama da 'yan bariki. Haka dukkaninsu dai suka yi ta dariya. Dija ta ce, ko ma dai menene a tsakaninsu ai ba damuwarsu ba ce, kawai dai tana ba su shawarar su rage yin shishigi. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Shigowar Kakus ne ya sa su miƙewa, Jawahir ta ƙarasa jawo hannunsa suka zauna. Ita kuwa Mimi jawo masa fruit ɗinsa ta yi ta dire a gabansa. Yayin da Basma ta karkace gefe ta turo kallabi a goshi ta ce, gaskiya Kakus, yau fa ka shanya mu over, dan ma ka samu mun zo zance shine zaka dinga bata mana lokaci. Yar sandarsa ta silva ya dago zai tsula mata a baya, da sauri ta rarumo Dija ta cakume ta tana kyalkyala dariya. Ya ce, ka ga jairan yara? Dija ta ce masa, Kakus, kawai ka ƙyale yaran nan ka sha fruit ɗinka. Sannan ta ture Basman daga jikinta ta fara miƙa masa lemon a baki. Ya karɓa yana murmushi yake taunawa. Jawahir ta ce, Kakus, ina da tambaya. Juyawa ya kalle ta ya ce, to faɗi na ji. Gyara zama ta yi ta ce, na ce ba, wai yaushe za ka ƙara wa Hajiya sadaka ne? So nake kawai na ga an yi wa amarya kishiya na gaya za ta yi. Ta kwashe da dariya sannan ta ci gaba da faɗin, ranar akwai bidiri a gidan nan. Ji ta yi an tuma mata kulle a baya, da sauri ta gantsare ta juyo. Anti amarya ce ta gani a tsaye a bayanta, ta ce, Ja'ira, ina jin ki ai. Sidija kuwa dariya kawai suke wa Jawahir, shi Kakus dariyar yake yi. Tuni Jawahir ta zumburo baki ta kwashi gyalanta ta bar falon. Mimi ta bi ta tana faɗin, tsaya na Jawahir, wannan anta amarya idan ta zo waje mun tsini take yi. Zama anta amarya ta yi kusa da Kakus, ta dubi Dija da Basma ta ce, ko kuma fa, ku ba mu waje zan yi magana da mijina. Kuma ku je can ku taso samarin ku sai ku yi hirar. Ku sakar min nawa mijin haka nan. Basma ta ce, inye anta amarya, mu ma dai muna da mazan ai, a daina mana gori haka. Eh, naji, ku tafi, yau mijina baya buƙatar hirar taku, tawa yake so. Dariya suka yi suka miƙe tsaye suna faɗin, to ai shikenan sun tafi, Allah dai ya bar ƙauna. Haka suka rabu kowa yana dariya. Daidai ɓangaren Saif, Dija ta ja ta tsaya, ta dubi Basma ta ce, mu je tare don Allah sista. Zaro idanuwanta Basma ta yi ta ce, kalli nan, ta nuna mata wayarta, ta ce mata, masoyina yana can yana jira na mu yi hira. Kin ga kuwa ina ni na binki wajen patient ɗinki, ke dai ki je kawai ma haɗu da safe. A haka ta wuce tana amsa wayar Habibin nata. Da kallo Dija ta bita, ta yi murmushi kawai sannan ta girgiza kai ta ƙarasa shigewa ɗakin ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Akan gado ta hango shi ya yi ɗaiɗai yana barci, daga shi sai singlet da dogon wando. Zama ta yi a gefensa ta ce, yaya Saif, yau kuma barci ne ya yi saurin ɗauke ka? Hannunta ta miƙa ta kunna esin ɗakin, iska ya fara walwalawa. Tuni ya ƙara gyara kwanciyarsa. Ta jima tana zaune a gefensa tana son tashinsa amma tana gudun rigimarsa. Kamar an ce ta kalli ƙasan kafet, gani ta yayi baje-baje da abinci a wajen. Plate daban, spoon ma daban. Tashi ta yi ta gyara wajen sannan ta shiga kicin ɗinsa, ta wanke plates ɗin, ta fara gyara kayan wajen da ya hargitsa su. Wani kwaf na tangaram ne ya kubuce mata ya fada a ƙasa tare da tarwatsewa. Da sauri ta sanya hannayenta ta toshe kunnuwanta tare da rintse idanuwanta. Ba zato ta ji an riƙe mata hannayenta, da sauri ta buɗe idanuwanta. Saif ne a tsaye a gabanta da alama tashinsa kenan daga barci. Ji ta yi ya ce, menene ya yi ƙara haka doctor?
Ina cikin barci na ji ƙarar ba daɗi. Shi ne ma ya tashe ni." Da sauri ta janyo shi gefenta tare da faɗin, "Bisan friend, kar ka taka glass cup ɗin nan, zaka ji ciwo." Tsintsiya da faka ta ɗauko ta kwashe abin da ya fashe ɗin, sannan ta jawo shi suka bar kicin ɗin. Ƙasan wani green grass carpet suka zauna, kai tsaye kwantar da kansa yayi a cinyarta yana murmushi yake faɗin, "Doctor, yau ne na ci abinci da kaina." Murmushi ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa na gani ai, amma duka ka wani ɓata wajen friend, sai ka ce wani ƙaramin yaro." Fushi yayi yana ƙoƙarin ɗaga kansa a cinyoyinta, da sauri ta sa hannayenta ta sake mayar da shi tana murmushi take faɗin, "Kwanta, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ce maka ba kaji, ai kai babba ne ko friend ɗina. Ban ma san na ce da kai ƙaramin yaro ba." Yar dariya yayi ya ƙara kwantar da kansa a cinyarta sannan ya limshe idanuwansa. Ta ce da shi, "Friend, a tashi a sha magani ko lokaci yayi." Mikewa zaune yayi ta je ta ɗauko masa ya sha maganin sannan ta mai da ragowar. Ta dawo ta ɗauki gyalenta a gefen gadon sannan ta ce, "Friend, ni zan tafi, don yau ba zan jima a nan ba, barci nake son na yi, don gobe zan je asibiti da wurwuri saboda ba na son na makara." A hankali ya isa gabanta ya riƙo hannayenta ya ce, "Ai su Daddy sun mana aure ɗazu, ba shi kenan ba sai mu kwanta a nan tare da ke ko doctor?" Idanuwa ta zaro ta ce, "Waye ce maka an yi ɗaurin auren? Sai fa nan da ranar Juma'a." Turo baki yayi bai sake furta komai ba, sai ma rigarta da yake bi da kallo. Riga ce doguwa a jikinta, an mata wani ɗinki da gaba ɗaya ya bayyana surar jikinta. Shi yasa take ta fama da gyale a kafaɗarta. Murmushi ta ga ya ce, "Doctor." Ta ce, "Na'am friend." Ya ce mata, "Don Allah ki bani na yi wasa da su mana. Allah kuwa ina son su sosai, suna yi miki kyau." Zarar idanuwanta ta yi ta ce, "Me kenan friend?" Ya ce mata, "Balan-balan mana." Dafe kai ta yi ta kasa furta komai, da ƙyar ta samu ta ɗago ta dube shi ta ce, "Friend, ka bari sai nan da kwana 5, wato ranar Juma'a, idan aka ɗaura mana aure zan baka su duka ma ka yi ta wasanka da su. Amma fa kar ka faɗa wa kowa, ka ji friend? Da zuma ban so ka ce wa su kakus wai kana wasa da balan-balan ba. Ka daina faɗin haka a wajen mutane, ka ji friend?" Murmushi ya ce mata, "To, amma dan Allah ki ɗan bar ni na yi wasa da su yanzu doctor, ko yaya ne, wallahi ina son su." Rasa idanuwanta ta yi ta ma rasa me za ta ce masa, illa jingina bayanta da ta yi a bango. Ba zato ba tsammani ta ji hannayensa a kai. A zabure ta buɗe idanuwanta ta yi saurin naɗe doguwar rigarta ta bar ɗakin da gudu tare da ja masa ƙofar. Da gudu ta shige ɓangaren su ta faɗa ɗakinta ta yi sukuwa a kan gadonta ta kwanta tare da jawo filo ta rungume shi ƙamƙam har lokacin jikinta rawa yake yi. Rasa idanuwanta ta yi tana mamakin abin da ya Saif ɗin ke yi. Murmushi kawai take yi tana ci gaba da juya akan gado har bacci ya ɗauke ta. Da safe bayan ta shirya cikin yunifom ɗinta wanda ya ƙara fidda sirrin kyawun fuskarta. Laɓanta kuwa sun sha jan baki. Ta sakale jakarta a kafaɗa ta fita ta nufi kicin, can ta iske momi. Rungume momin ta yi ta baya tana faɗin, "Momi, an tashi lafiya?" Sannan ta sake ta ta dawo gabanta tana murmushi. Momi ta ce, "Morning Dijat, an shirya kenan?" "Eh wallahi momi, tiyata gare ni da wurwuri shi yasa." Momi ta ce, "Amma dai ki tsaya ki yi breakfast sannan ki fita ko?" No, momi, na sha madara ai yanzu, hakan ma ya isa." Sumbatar kumatun momi ta yi tana faɗin, "Bye bye momi, sai mun haɗa anjima." Aka tafi ce momin na binta da murmushi. A ranta take faɗin, "Allah ya dawo da ke lafiya ‘yata, Allah kuma ya baki sa'a." Sannan ta juya ta ci gaba da aikinta. Dijat ta jima tsaye a ƙofar ɗakin Saif tana tsoro. Wato tana ɗari-ɗarin abin da ya faru jiya, bata sani ba ko bai manta ba. Gashi sam ba ta son kauce masa ƙa'idar shan maganinsa, da sai ta bari sai ta dawo ta bashi. Agogon hannunta take ta faman kallo, aƙalla tana da kusan minti 20. Hannunta a sanyaye ta ɗora a ƙofar ɗakin ta tura ta shiga. Wayan ta ga gadon baya kai, ɗan tsayawa ta yi tana tunanin to ina yaya Saif ya shige a wannan safiyar, ko ƙarfe 8 fa bata yi ba. Glass ɗinta ta cire ta sanya ɗan siririn aljihun gaban rigarta, tana ajiyar zuciya. Tunaninta ya bata ko yaya Saif ɗin ya tafi wajen su momi ne. Ji ta yi an rufe fuskarta da yatsu, yanayin ƙamshin sanyayyen turarensa ne ya tabbatar mata da shi ne a wajen. Da sauri ta juya tana kallonsa, don idanuwanta sun ƙagara da son ganin patient ɗin nata. Dan jiya kwana ta yi mafarkinsa. Sakin baki ta yi tana ƙare masa kallo, ganin yadda ya yi wanka ya ɗau gayu cikin wani blue ɗin wando da kuma farar riga mai ratsin blue a jiki da zanen heart a gaba. Gashin kansa ya kwanta lif-lif sai faman sheƙi yake, ya yi matuƙar yin kyau sosai, babu wanda zai kalle shi ya ce ba shi da lafiya. Bude bakinta ta yi ta ce, "Wow, ka zama handsome guy, ka ganka kuwa?"
Wallahi kayi masifar kyau, friend. Waye zabar maka kayan nan haka? Ko su Yaya Mahmud sun shigo ne shine suka zaɓo maka? Murmushi ya ce, "A'a, ni na zaɓa abina da kaina, doctor. Ai za mu je hospital ɗin tare ko? Daman dan na raka ki ne shi ya sa ma na tashi da wuri na yi wanka har ma na yi breakfast." Sai lokacin ne ma hankalinta ya kai kan kayan breakfast ɗin nasa da ke cikin wani babban tire. Da sauƙi ma bai ɓata wajen sosai ba kamar jiya. Maido da dubanta ta yi gare shi, ta sakar masa murmushi, sannan ta ce, "Eh, zan je da kai, friend." Murna ne ya kama shi har da riƙo hannunta ya sumbata. A dabarance ta zame hannunta ta zaunar da shi a kujerar da ke gefen gadon nasa. Ta je ta ɗauko magungunan nasa ta bashi ya sha, sannan ta ce, "Taso mu je to." Mikewa yayi ya kamo hannunta, a haka suka fita waje, ta buɗe masa mota ya shiga ta rufe, ita ma ta shiga ta ja suka bar unguwar. Ko da suka je asibitin, duk inda ta tsoma kafarta nan yake mayar da tasa. Wajen ƙarfe 4 na maraice tana zaune a ofis ɗinta tana duba wasu fayil tana ciccikewa, gefe ɗaya kuma tana ɗagowa tana kallon Saif da ke zaune a saman tebur ɗin gabanta yana buga game a wayarsa, yana yi yana murmushi, san ba ta gajiya da kallonsa. Murmushi ta yi ta miƙe tsaye ta isa wajensa ta leƙa kanta a game ɗin nasa. Daidai lokacin kuwa da ya yi winning, da sauran ya miƙe daga gidar da ya yi yana murna, da ƙarfi ya jawo ta ta fada ƙirjinsa. Tsam ya rungume ta yana faɗin, "Ye doctor, na cinye, zo mu yi murna tare." Tana kicikicin kwacewa daga jikinsa ne ta ji an turo ƙofar an shigo. Kallonta ta kai jikin ƙofar sai kawai ta ga Abbas a tsaye ya zubo musu ido cike da mamaki. A ransa yake faɗin, wato yarinyar nan ni ta mayar ɗan iska kenan, da zarar na yi yunƙurin taɓa ta ko da hannunta ne sai ta baibaye ni da masifa, amma gashi yanzu kwance take male-male a jikin lafiyayyen matashin saurayi suna soyayya. A hankali Saif ya janye jikinsa a nata, ya duro ƙasa ya nufi inda Abbas ɗin yake tsaye. Yana zuwa ya tsaya a gabansa suna kallon kallo. Shi Abbas kallon kishi da tsana yake wa Saif, yana tunanin cewa duk yadda aka yi wannan ɗan iskan handsome ɗin ne ya sace masa zuciyar doctor ɗinsa, shi yasa ba ta kula shi. Wata zuciyar ke cewa, ai Abbas, dole wannan guy ɗin ya sace zuciyar kowace yarinya kuwa, kai baka ga kyawunsa da tsarinsa bane kamar jinin Larabawa? Yayin da shi kuma Saif ke masa kallon waye kai kuma. Har lokacin Saif na tsaye ya rungume hannayensa a ƙirji. Abbas ɗin ne ya miƙa masa hannu, shi kuwa ya ƙi miƙa masa, ko motsawa ma bai yi ba, ballantana ya bashi hannu. Dija ce ta katse musu kallon juna da suke yi ta ce, "Abbas, samu wuri ka zauna mana." Hankali ya zauna ya dube ta ya ce, "Doctor, ina fata kina lafiya." Ta ce, "Lafiya ƙalau, Abbas." Ya ci gaba da cewa, "Na yi tafiya ne shi yasa ban leƙo asibitin naku ba." "Ok, fatan dai an dawo lafiya, ya ƙawata kuma?" "Alhamdulillah," ya bata amsa, dan so yake ya tambaye ta waye wannan guy ɗin. Ta ce, "To shikenan, a gaishe min da ita." Ya ce, "Ok, za ta ji. Amma doctor, waye wannan guy ɗin?" Ya faɗa tare da nuna mata Saif da a halin yanzu ya koma ya zauna a wajen zamansa yana ci gaba da abin da yake yi. Murmushi ta yi a ranta take faɗin, yanzu nan kuwa zan yi maganin nacin nan da kake min, Abbas. Kallon Abbas ɗin ta yi ta ce, "Eh, shi mijina ne Abbas." Murmushi Abbas ya ce, "Kin iya wasa, doctor. Please, faɗa min tsakaninki da Allah ya kuke da shi?" "Ɗan uwana ne Abbas, sunansa Yaya Saif. Satin da ya wuce aka sanya mana rana. Sai a lokacin ne ma Abbas ɗin ya ga kamannin nasu kuwa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Amma shi ne zai rungume ki, doctor? Me yasa kuma a waje?" Ɗaga masa hannu ta ce, "Dalla dakata Abbas, mijina ne fa, to kuma sai me dan ya taɓa ni? Idan ma ya min abin da ya fi hakan to ina ruwanka? Zaka wani zo kana min magana haka?" Cikin kyarma Abbas ya ce, "Allah ya baku haƙuri, doctor." Da sauri ya isa wajen Saif ya duka ƙasa ya ce, "Yallaɓai, afwan, wallahi ban sani bane shi yasa. Je ka." Abin da Saif kenan ya iya furta masa. Ai kuwa ko sallama Abbas bai tsaya yi wa Dijat ba ya fice su kuku. Zuciyarsa cike da takaicin asarar zuƙeƙiyar yarinya da yayi kamar Dija. Dija kuwa bayan fitar Abbas me za ta yi ba dariya ba? Har da riƙe ciki tana dukawa tana faɗin, "Wayyo Allah ni Dijat. Allah ya so ni na rabu da ƙaya." Ta tara kayanta ta fara yi sannan ta rataye jakarta ta dube shi ta ce, "Yaya Saif, tashi mu tafi gida, lokaci yayi." Durowa yayi suka fita tare hannayensu cikin na juna. Sai da ta biya ofis ɗin Dr. Hassan ta karɓi wasu takardu sannan suka shiga mota suka nufi gida. Haka suke yi kullum, su je tare kuma su dawo tare. Gefe ɗaya kuma Gwaggo Zubaida ce ke ta faman gyaran amare cike da waje. Nan da nan amaren suka ƙara fitowa. Kakus ya zaɓar wa kowane ango haɗaɗɗen gida a nan cikin estate ɗin.
Tare da kaya na alfarma da aka zuba a gidajen. Ana saura kwana ɗaya ɗaurin aure, ɓangaren su Daddy ya cika da 'yan uwa. Ana ta dafa dafan abinci iri-iri. Washe gari Juma'a, bayan an taso daga masallaci, kamar yadda Kakus ya faɗa hakan ce ta kasance. An ɗaura auren angwaye da amare, ɗaurin auren ya tara manyan mutane kuwa. Bayan ɗaurin auren ne angwaye su Mahmud suka hau shirye-shiryen walimar kamun amare da za su yi ta family. Don Kakus cewa ya yi baya son wata bidi'a, walima kawai ta isa. Dangi ma sun sha anko sun sanya amare a tsakiya. Aka shiga raba abubuwa da yin hotuna bayan Malama Juwairiya ta gama yi wa amare lakca akan kula da mai gida, tsafta da iya abinci da dai sauran abubuwan da suka kamata. An ci an sha a wajen taro ya tashi lafiya. Bayan amare sun dawo cikin gida, Kakus ya yi ko Goggo Binta ya ce a ɗauki kowace amarya a kai ta ɗakinta, tunda babu abin da za a tsaya jira. Aure ne dai an riga an ɗaura. Basma aka fara kaiwa, sannan Jawahir, sannan Mimi, sai kuma Dijat a ƙarshe. Amare sun sha kuka ba iyaka har sun gaji. Kowaccensu naɗe take cikin Indian sari. Awarwaro kuwa an sanya musu shi na daham ƙafa da hannu. Duk inda suka gifta ƙamshi ne ke tashi. Bayan an dawo daga kai amare ne suka nufi ɓangaren iyayen biki, aka gyara wajen tsaf, sannan kowacce ta koma gidanta. Saboda Kakus ya ce kar wacce ta tsaya tunda dai an riga an kammala komai. Dija tana zaune a gefen gadonta tana faman shashshekar kuka, ta ci kwikwiye kanta a cikin jikinta tana kuka. Har ta kai sam ba ta jin daɗin kukan, ta koma sauke ajiyar zuciya kawai. Muryar maza ta ji, ga alamu abokan ango ne. Da sauri ta sake sunkuyar da kanta a ƙasa, ta ɓoye fuska a tafukan hannayenta. Lokacin kuwa har sun shigo ɗakin. Muryar Yaya Mahmud ta ji yana faɗin, "Ƙanwata amarya, kin sha ƙamshi, ga angon ki nan mun fara sauke miki shi kafin mu ma a je a sauke mu." Gaba ɗaya sauran abokan suka yi dariya. Sannan wani wanda ake kira da speaker ya ce, "Da fatan amaryar tamu za ta kular mana da aboki sosai, don mu ba mu kiran da wata 9 ba mu dawo ganin baby." Gaba ɗaya kunya ta gama kama Dijat, tana jin su har suka ƙaraci barkwancin su suka fita bayan sun yi musu addu'ar zaman lafiya. Har lokacin kuwa bata ɗago ba. Ta kai minti 10 a haka sannan ta ji an matso kusa da ita an ce, "Doctor." Hankali ta ɗago ta dube shi tana murmushi mai haɗe da rawar murya wacce ta sha kuka ta ce, "Na'am friend." Murmushi yayi ya sanya hannu a fuskarta yana goge hawayenta, sannan ya warware mata naɗin da ke kanta dan gani yake yayi mata nauyi da yawa. Tuni gashin kanta ya salalo har gadon bayanta saboda zame mata naɗin da yayi. Da sauri kuma ta ga ya miƙe tsaye ya nufi falo. Kallo ta bi shi da shi, a ranta take tunanin wai ita fa yanzu ta zama matar Yaya Saif. Limshe idanuwa ta yi tana murmushi, ita kanta wani irin farin ciki ne ke shigarta a lokacin. Gani ta ya dawo ɗauke da leda fara a hannunsa. Ya zauna a gabanta ya ce, "Doctor, gashi Mahmud ne ya siyo leda biyar, ya bai wa su Akram, ni ma ya bani, ya ce na kawo wa amaryata. Shine na manta na ajiye a kicin sai yanzu na tuna." A hankali ta ɗago daga kallonsa da take yi ta fara duba ledar don ganin abin da ke ciki. Gasasshiyar kaza ta gani a ciki an yayyanka ta daidai ci, sai kuma yogurt a ciki mai sanyin gaske. Dijat ganin abincin ya sa ta tuno rabanta da abinci tun safe ashe. Jawo ledar ta yi ta ɗauko tsoka ɗaya ta nufi bakinsa da ita. Juya fuskar sa ya ce, "A'a doctor, yau ni ne zan fara baki da kaina, tunda an ce in dinga ciyar da amaryata ita ma ta dinga ciyar da ni. Haka malama ɗazu ta faɗa a gurin lakca." Murmushi ta yi ta girgiza kai sannan ta buɗe bakinta ya fara bata naman tana ci tare da sakar masa murmushinta mai ƙara mata kyau. Sai da ta ɗauke kai alamun ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Nan ita ma ta shiga bashi shi ma a bakinsa, a haka har suka gama. Ta kwashe sauran kayan ta kai kicin, ta dawo ta ɗauko magungunansa ta bashi sannan ta mayar da su. Gaba ɗaya ta gaji, wanka kawai take so ta yi ko za ta ji ƙarfin jikinta don ta samu ta yi bacci mai daɗi. Banɗaki ta shiga ta haɗa ruwan wanka bayan ta sa turarurruka masu ƙamshi a cikin ruwan. Sannan ta fito daga banɗakin ta ƙarasa inda yake ta ce masa, "Friend, ka je ka yi wanka, ga ruwa can na haɗa maka a banɗaki." Miƙewa ya yi bai ce mata komai ba ya shiga banɗakin. Ya ɗan jima sannan ya fito ɗaure da tawel a ƙugunsa. Gashin nan na ƙirjinsa ya yi kwance lub-lub. Tsira masa idanuwa ta yi, gaba ɗaya ta kasa janye fuskarta daga kallonsa har ya iso gabanta bata ankare ba. Wata sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke sakamakon ruwan yatsunsa da ya yarfa mata a fuska. Zumbura baki ta yi ta ce, "Haba friend." Murmushi ya yi tare da haɗa hannayensa waje ɗaya ya ce, "Sorry doctor." Murmushi ta yi ita ma ta shafi sumar kansa ta ce, "To shikenan, ka shirya ka sa kayan baccinka kaji, ni ma wanka zan yi." Ya ce mata, "To doctor." Ita kuma ta shige ban ɗaki tana waiwayensa.
Bayan ya gama shafa mai ne ya fesa turare, sannan ya ɗauko wasu riga da wando na barci marasa nauyi ya sanya, ya koma kan gado ya kwanta har da jawo bedsheet ya rufe rabin jikinsa da shi, yana kallon ƙofar banɗakin da doctor ɗin take ciki. Ta jima sosai a banɗakin, sannan ya ga ta buɗe ƙofar ta fito, ta isa gaban madubi, ta jawo stool ta zauna, ta fara tsane ruwan jikinta da wani guntun towel, sannan ta juya bayanta tana shafa mai, don ita tunaninta ma ya yi barci tunda ta ji shiru. Don haka sakin towel ɗin kawai ta yi tana shafe jikinta da mai. Ta cikin bargo kuwa Saif kallonta kawai yake yi, saboda ta riga da ta bashi baya, a tunaninta bacci yake yi. Tana cikin taje gashin kanta ne ba zato ba tsammani ta ji an rungume ta ta baya tare da saukar wasu hannuwa tausasa masu dumi a jikinta. Gabaki ɗaya ta kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi, ta tsaya cika wajen kamar an dasa ta, jikinta har wani rawa yake yi. Ji ta yana faɗin, "Yauwa doctor, yau dai na kama balan-balan ɗita." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ƙarke tsakanin Dr. Dijat da kuma Saifullahi mai balan-balan.